Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To bi sauraro, barkanmu da wannan hantsi, ga kuma kanun labaran duniya. Jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya ta gudanar da babban taron ta duk da zagon ƙasa da ta ce mahukuntan ƙasar sun yi ƙoƙarin yi mata. Senegal ta aike da mutumin farko da aka yanke wa hukunci ƙarƙashin dokar haramta mu'amalar jinsi gidan yari. Isra'ila da Lebanon sun fara tattaunawa a birnin Washington na Amurka da zumar kawo ƙarshen rikicin da suke yi. To ga labaran kamar yadda suke. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ADC ta kammala taronta a jiya Talata Abuja, taron da ya tabbatar da wasu sauye-sauyen da jam'iyyar ta ce zai taimaka mata wurin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Ismail Karatu Abdullahi ya halarci taron kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
A ƙarshen taron, an kaɗa ƙuri'a kan wasu sauye-sauye da aka gabatar na kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Jigo a ADC kuma tsohon ministan matasa da wasanni Barista Solomon Dalung ya yi ƙarin haske a kai.
Wannan taron ba na zaɓe shugabanni ba ne. Tsarin mulki na ita ADC ta ce yayin da an yi wata gagaruman gyare-gyare ga tsarin mulki, to sai 'yan jam'iyya a babban taro sun kaɗa kuri'a su amince da wannan gyare-gyaren. To wannan kuri'a su ne aka zuba yau. To wannan ita ce makasudin wannan taron.
Haka kuma jam'iyyar ta kori Nafi'u Bala da ya shigar da ƙara kan rikicin shugabanci tare da wasu. Dangane da wannan mataki, tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, shi ma ya yi tsokaci a kai.
Wannan mataki mataki ne wanda aka ɗauka saboda a tabbatar da cewa akwai tsari na bin doka da oda a cikin wannan jam'iyya. Kuma shi wannan ɗan uwa namu ya je ya yi abubuwan da ke akan kuskure, wanda wannan ya zai kasance kamar hukunci bisa ga abubuwan da ya yi na rashin biyayya da da'a ga jam'iyya.
Kammala taron na ADC na zuwa ne a daidai lokacin da Kotun Ƙoli ta Najeriya ta sanya ranar 22 ga watan Afrilu domin fara sauraron karar da ta shafi rikicin cikin gida na jam'iyyar da aka ɗaukaka. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To har yanzu a Najeriya, babban kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i hakan karar da hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta shigar da shi bisa zargin rubuta ciki akan dukiyar al'umma. To sai dai kotun ta yi umarnin cewa a ci gaba da tsare El Rufa'i a ofishin ICPC har sai an cika ka'idojin beli da aka gindaya masa. Tun da farko da yake yanke hukunci, alkalin kotun mai shari'a Rilwanu Aikawa ya amince ya bayar da belin akan kuɗi naira miliyan 200. Daga Najeriya sai Jamhuriyar Benin, inda baƙi 'yan Afirka mazauna Jamhuriyar Benin ɗin suka bayyana fatan ɗorewar zaman lafiya da walwala bayan gagarumar nasara da ministan kuɗin ƙasar Romuald Wadagni ya yi a zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana. Abokin aiki Ahmad Abba ya jiyo ra'ayoyin wasu mazauna Kwatano, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Akasarin baki 'yan ƙasashen waje da na zanta da su sun nuna buƙatar ci gaba da samun kwanciyar hankali da natsuwa.
Sunana Alhaji Murtala daga Najeriya. Abin da duk dai muke fata dai, abin da ya zama alheri Allah za mana shi. Allah ya da mu lafiya.
Sunana Aishatu Suleiman, ni 'yar Kamaru ce, ina zaune a ƙasan Benin, Cotonou. Muna da zaton hakan nan ta ci gaba saboda mulkin baya ma mun ba mu da matsala. Muna zaune lafiya a gari, to gari mai zaman lafiya dai ba abin da za ta sai dai mu ce dai alhamdulillah, ba mu da wani matsala.
Baki 'yan Nijar irin su Alhaji Bashiru Mai Leda na fatan Romuald Wadagni zai kai zuciya nesa da zarge-zargen shugaba Abdurrahman Tchiani wajen lalubo hanyar warware takaddamar da ke tsakanin Benin da jamhuriyar Nijar.
Babban gurinmu shine ƙasar mu kamar ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wannan rashin jituwa da aka samu suke zargin junansu, abinda muke fata kenan wannan sabon shugaban da ya zo ya yi ƙoƙarin kokowar da zai yi su gane ma junansu.
A nashi ɓangare, Alhaji Muhammadu Muniru na Kura, shugaban 'yan Najeriya mazauna Benin kuma sarkin Hausawan Kotuno, tasirin takaddamar Nijar da Benin Bai tsaya iyakan 'yan Nijar ɗin ba.
Gaskiya wannan takaddamar da take tsakanin shugaban ƙasar Benin Patrice Talon da shugaban ƙasar Nijar Tiani abu ne wanda yake gaskiya makota talakawa 'yan kasuwa ba sa so. Ba ma 'yan Nijar da 'yan Benin ba ma. Yawanci 'yan Kamaru da 'yan Chadi da kuma 'yan Burkina yawanci kayan su ta nan yake sauka.
Ahmed Abba, sashin Hausa na RFI a Cotonou, Jamhuriyar Benin.